الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعد في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Yanwa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Waɗanda ake tare da su a yanzu, imma gaba da gaba ko wanda suke kallon mu mubasharatan a duk inda suke, ko waɗanda za su ji wannan murya a duk inda suke, kuma a duk lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara za su ji wannan jilsa wacce za ta yi tsokaci dangane da godiya ga Allah da baye-baye da ya mana tun daga ni'matul ijadi, ni'matul istimdadi, kasancewar mu Allah ya samar da mu kuma ya kare mu, ya yi mu mutane, kuma ya yi mu daga cikin musulmai, kuma musulman na zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma ya azurta mu da muna daga cikin waɗanda alhamdulillah ba mu da tasgaro wajen tauhidi, ba mu da tasgaro wajen ƙaunar sayyidina Rasulullahi saboda koyarwar magabata, ba mu da tasgaro, ma'ana ba mu da asara. Allah ya yi mana gyaɗar dogo, ya yi mana tagomashi, ya yi mana 19 ta arziki, in ji Bahaushe. Muna daga cikin waɗanda malamanmu suka ɗora ma a ganin girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma dukkanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan babbar godiya ce ga Allah. Ka tsinci kanka kana daga cikin mutanen da suke girmama dukkan sahabban manzan Allah. Wannan arziki ne babba, Allah mun gode. Sannan muna daga cikin waɗanda muke girmama dukkanin alibaiti Rasulullahi, dukkanin iyalan gidan manzan Allah, mu tsakaninmu da su girmamawa da kaddarawa da mutuntawa. Kuma Allah ya zaba mana shehi na dariƙa Shehu Ahmad Tijjani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu, wanda wannan halka tana da munasaba da wannan wata na Safar, watan da aka haifi maulanmu Shehu Ahmad Tijjani Abul Abbas. A wannan wata aka haife shi. Abin yana da munasaba. Yau Juma'a 12 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijira, wacce ta yi daidai da 9 ga watan Satumba, wato 9 ga watan 9 miladiya 2022. Shehu Ahmad Tijjani Abul Abbasi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta mu da shi, an haife shi a shekara ta hijiriya shekara ta 1150. Yau kenan idan muka duba, Shehu Tijjani Abul Abbas yana da shekara 294. Nan da shekara 6 kenan Shehu Ahmad Tijjani zai cika shekara 300 da haihuwa. Shehu Ahmad Tijjani, kamar yadda mun sha karantawa a munasabobi irin wannan, irin baye-baye da Allah ya masa, yana daga cikin al'umman manzan Allah, kuma yana daga cikin jini na sayyidina Rasulullahi, jikan manzan Allah.
Ya danganta ga Sayyidina Hassan dan Aliyu, Hassan dan Aliyu dan Fadima da Rasulullah. To kaɗai wannan tashi mu gode wa Allah. Muna ƙarƙashin jagorancin jikan manzala kuma hafizin Alƙur'ani, yana ɗan shekara 7 ya haddace Alƙur'ani. Kafin ya kai shekara 21 ya karaɗe ilimai, ilimai da ma'anar ilimai na fannoni. Saboda haka yan uwa, wannan tattaunawa tamu ba tsawo za ta yi ba, amma dai godiyar Allah ce za mu. Shi ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la in shakartum la azidannakum. Tabbas wallahi idan kuka gode, wallahi zan ƙara mu. To Allah mun gode, kuma Allah ya ajiye mu a cikin mabiya almajirai na babban khalifan Shehu Ahmad Tijani, shine Maulanmu Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. To yan uwa, lalle yana da kyau mu duba abubuwan da wannan hanya tamu ta tufanci ta ɗariƙa ta ɗora mu a kai. Abin da ɗariƙa ta ɗora mu a kai, abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Domin mutum sai ya tabbata musulmi ne ba, sannan za ka yi masa maganar ɗariƙa. Mutum ba musulmi ba ne, ai ba maganar ɗariƙa. Saboda haka wannan ɗariƙa tana daga ƙarƙashin lamarin musulunci. Wajibi ne mu daɗa godiyar Allah ya bai kyauta tukuici, mu daɗa kulawa da haƙoƙin addinin musulunci. Shehu Tijjani Abul Abbas mutum ne mai taka tsantsan, mai gudun duniya, mai kulawa da shari'a, mai riƙon azima. To abin da ya kamata idan kullum muna ta maganar mu 'yan Tijjaniya ne, mu 'yan failan Maulana Shehu Ibrahim ne, to a same mu da bin Allah da bin sunnar Manzon Allah sau da ƙafa, sau da ƙafa, iyaka ƙoƙarinmu, iyaka ƙoƙarinmu, iyaka ƙoƙarinmu. Ya zama na kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa a cikin littafinsa na Ruhul Adab, cikin nasihar da yake cewa nasiha ce wadda nake wa ‘yan uwana musulmai, ku riƙi ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani. Ɗariƙa ce ta tsantsar fadala, ita kwa falala idan Allah zai ba da ita, yana ba da ita ne ga wanda ya so. To wanda duk ya samu ɗariƙar Tijjaniya a tare da shi ya samu tsantsar falalar Allah, ba wayo ba ne naka, ba dabara ba, ba wata nasaba ba, ba wani ilimi ba, ba wata isa ba, har ka tsinci kanka a cikin ɗariƙar Tijjaniya. In baka ciki kuma karɓa. In Allah ya yi mata goma shi da falalarsa sai ka kana cikinta. Ɗariƙa ce ta tsantsar falalar Allah da kuma yardar Allah. Maulana Shehul Islam wa Sa'adatul Anami a cikin wannan littafi sai ya ce saboda an gina ta ne da sunna da kuma Alƙur'ani. An gina ɗariƙar Tijjaniya akan Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mun karanto silsila ta Shehu Ahmad Tijjani har zuwa ga Sayyida Fadima da irin baya-baya da Allah ya bashi da matsayi da irin yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa lamanoni da yawa, lamanoni kala-kala, lamana kai jika na ne, Ɗan ɗariƙarka in ya karɓa yana da matsayi kaza, yana da lamana kaza, zan tsaya masa guri kaza. Wanda ya karɓi ɗariƙa yana cikin ceto na da shi da iyayensa da ‘'ya'yansa na tsatso da sirikansa, matuƙar babu masu inkari a ciki. Duk irin waɗannan lamanoni di manzala ya yi wa Shehu Ahmad Tijjani. To Maulana Shehu Ibrahim sai ya ce to ka sani ba za ka samu rabauta ba kai muridi, kai musulmi a cikin wannan falala ta ɗariƙa, ba za ka rabauta da ita ba sai ka zama wato dawwamamme, sai kana gyara auradan da aka gaya ma da sharuɗa, kana mai cika sharuɗa ababen cikawa, kana mai kula da damuwa da ladduba da suke ciki. In ka ji falala kaza falala kaza, za a gaya ma kuma akwai sharaɗi, wanda malamai suke cewa idan aka rasa sharaɗi to an rasa abin da aka sharaɗanta ma, shine idza fuqida shartu fuqida mashrutu. Wato in dai aka rasa sharaɗi to abin da aka sharaɗanta ma ɗin shi ma an rasa shi. Kamar yaya? Kamar mutum ya ce da wani lebura, ka je ka ɗebe mun wasu bulo, ga bulo can kamar guda 100, ka ɗebo su daga can gurin ka mai da su can, in ka gama kana da ₦100,000. Kuma ka yarda da wannan sharaɗin, ɗebo mun bulo daga guri kaza ka dawo da su guri kaza, kana da naira kaza ko kana da dala kaza. Kuma da me wanda ya baka sharaɗin ya tafi, sai kai kwanciyarka, ka samu tabarma kawai kai kwanciyarka, ka sa bulo kai kwanciyarka, ya dawo ya tarar baka ɗebo waɗannan bululluka ba, ko baka yi wannan aiki ba. Daman ya ɗebo min kaza, kana da kaza, to baka yi kaza ɗin ba, kuma sai a baka kaza. Ai tun da baka yi ba, ai ba ka san ba ma za ka sa ran, ai wala Allah ma idan wanda zai hukunta ka ne bayan ma bai ba ba sai ya hukunta ka. To shine abin da Shehu Ibrahim ya ce, falasta fi akhadha tariqi tarbahu illa idza kunta dawama tusilu. Sai mun kiyaye da me al'amarin yake nufi. Bin Allah ne, auradi ne, yawan istighfarin nan mai lissafi, da salatin annabi, da hailala, da kuma ɗabi'antuwa da ɗabi'un manzan Allah. Wannan shine sufanci kuma shine ɗariƙa. Ko muna ta cewa falalar Tijjaniya kaza ce, falalar Shehu Tijjani kaza ne, gaskiya ne, matsayin Shehu Ibrahim kaza ne, matsayin almajiran Shehu Ibrahim kaza ne, wallahi gaskiya ne. To amma muna kamantawa yaya maganar lazumin mun karɓa na safe muna yi akan kari, ƙwaya sai ya zama biyan daddawa ƙauye na safe ya tarar da na yamma, astaghfirullah, Allah ya fi mana. Na safe ya tarar da na yamma, na yamma sai dare, wani ma sai ya kwana, wani jam'in wazifar nan ma baya zuwa. Kuma kafin a baka dariƙa sai an gaya ma sallah a cikin jama'a, sai dai inda larura, larurorin da suke bujurowa. To duk waɗannan su ne ayyukan ɗariƙar shi Ahmad Tijjani. Da soyayya a juna, wanda yanzu shine mafi wahala, soyayya dan Allah, soyayya dan Allah, sadar da zumunta. Allah ya saka Maulana Shehu Tijjani bin Usman yana wa zawu qamu bil ukhuwati haqqaha laita watujin rudu libanu faqi. Yan ɗariƙar Tijjaniya, yan faida Shehu Ibrahim sun tsaya da haƙƙin ɗan uwantaka, soyayya dan Allah, da ziyara dan Allah, ziyara dan zatin Allah. Shi kansa wannan auradi da ake karɓa, ana karɓarsa ne bakance dan zatin Allah, ba dan duniya ba. Ba ana karɓar ɗariƙar Tijjaniya ba ne dan duniya, dan kuɗi, dan a samu kuɗi. Domin yanzu da yawa hankalin mutane mun tafi akan kuɗi, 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 kuɗi. Kai ka ce kuɗi su ne iya rayuwa ta duniya da lahira. Yaro kuɗi, babba kuɗi, mace maganar kuɗi, namiji maganar kuɗi, kowa maganar duniya. To shi wannan harkar tasawufu dama fa ana yin sa ne don samun tsarkin zuciya.
A cire mata komai ta tafi gurin Allah, tafi gurin manzan Allah. Ba hana ka nemi arziki na sana'a ba, a'a, ba hana ka wannan ba, amma idan mutane ya rufe kawai kuɗi ko ta halin kaka, wannan ba halin sufanci ba. Shi sufanci halayyan nan ta makarim akhlaqi ta Rasulullah shi yake jaddada ma a daga fata. Ka bi Allah dan zatin Allah, ka so manzan Allah dan Allah, Shehu Tijanin ka so shi dan Allah, Shehu Ibrahim din ka so shi dan Allah. Haka shi ma Tijani ga maka kun ma'ulillahi fillahi la taqul li ghairi. Idan kana almajirin Shehu Ibrahim, ka zama dan Allah kake tare da shi. A Allah kar ka kare wani abu, kar ka mai da wai faira sai kayi kuɗi ne faira, sai an samu kaza. Shi sa wasu da yawa za a gansu da carbunan ɗariƙar Tijjaniya a hannunsu, amma wa billahi allazi la ilaha illa huwa sun mai da ɗariƙar bokanci bokanci, sun mai da haka faira damfara, sun mai da haka faira cuwa-cuwa, sun mai da haka ɗariƙa barna. To Allah ya tsare mu alfarmar sayyidina Rasulullahi. Kulawa da addini wato aiki ne ba na bakance da baka ciki. To ai Jabir dan Abdullahi ya tambaye manzo Allah, idan ne sallah biyar ne azumin Ramadana na halatta halal na haramta haram ban gana ba akan wannan zan shiga aljanna? Yace zaka shiga aljanna. Haka ya ce ara ya ce za sallatu maktubatu zuwa ƙarshen wannan hadisi. To wajibi ne in muna faɗar falaloli da Allah ya wa Shehu Ahmad Tijani, falaloli da Allah ya wa Maulana Shehu Ibrahim, kuma ta jin tarihin Shehu Tijanin ma, jin tarihin Shehu Tijanin da falalar da Allah ya bashi, kai wanda kake zamanin Shehu Ibrahim da ya ce wa ahlu zamani kulluhum faza raqiyan siwa man qala naji asira hawa'i. Haka Shehu Ibrahim ya ce mutanen zamani na kowa ya samu rabo yana mai ɗaukaka sai wanda ya ƙi. Hatta tarihin Shehu Tijjani Abul Abbas da matsayinsa da falalolinsa, ka ji daga bakin wanda ya narke a Shehu Ibrahim, ka ji daga bakin wanda ya narke a Shehu. Idan baka ji daga bakin wanda ya narke a Shehu Ibrahim ba, to kana da matsala ɗan uwa, dan za a iya waigar da kai. Ka samu Shehu Tijjani ta cikin Shehu Ibrahim shine cikin lafiyarka baka lafiyarka. Ka samu Shehu Tijjani cikin Shehu Ibrahim. Allah ya saka wa Shehu Tijjani bin Usman.
Amin.
Yace wa tadhkaru Ibrahima zikrun li Ahmadin wa taha wa rabbi innahu al-musnad al-aqwa. Tattaunawa a Shehu Ibrahim fa ka sani, tattaunawa a cikin Shehu Ahmad Tijjani, tattaunawa a lamarin manzo Allah, tattaunawa a lamarin Allah. Amma da yawa a baya ma akwai waɗanda wallahi wasu suna da intiƙadi a Shehu Ibrahim ne, sai su dinga kai ga Shehu Tijjanin, ga Shehu Tijjanin. To mu a nan cikin Shehu Islam muka ƙare, ta cikinsa muke jin Shehu Tijjani. Wannan shine fahimtar mu, kai mai ji na, kai mai sauraro na. Ta cikin Shehu Ibrahim muke samun madadi da Shehu Tijjani, dan shine khalifa Shehu Tijjani, shine khalifa Shehu Tijjani. Ba wai ɗaya ne daga cikin khalifofin Shehu Tijjani, khalifa Shehu Tijjani ne hakikatan Shehu Ibrahim. La tattabi lil ghayri fa huwa qati'atu. Ai muna da constitution ɗinmu da aka ajiye mu a cikin lamarin barhama. Mu samu Shehu Tijjani ta cikin barhama. Wala tattafi lil ghairi, karka waiga wani abu, wa huwa qati'atu. Billahi lazi kana waigawa an datse ka, an datse ka. Wala ka tisali barhama ne saduwar. In ka sadu da shi, ka sadu da can, ka sadu da can. San Shehu san duka ne, majma'ul hadarati ne. Wallahi sai mun faɗa. Ai da yawa akwai waɗanda suke wato ku zo muna maulidin Shehu Tijjani, ku zo muna maulidin Shehu Tijjani, sai su manta da Shehu. Wallahi in baka da Shehu Barhama a wannan zamanin an sha da kai, kai wa kanka kafa wala. Ta cikin Shehu Ibrahim za ka fahimci Shehu Tijjani, amma idan ka tafi za ka faɗo.
Wala tattafin lil ghairi fa huwa qati'atun wa dhaka ittisalun fatakiz ghayrahu lagawa fatub sahi wastaghfir li ru'yati ghairihi. Idan annani khalifatu Tijani ya gaya ma, khalifa ya gaya ma, khalifa Shehu Tijani shine sirri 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 gausul asari barhama kenan, sirri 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 majmu'ul hadarati, barhama ne majmu'ul hadarati. In ka zo maulidin Shehu Tijani Abul Abbas, ka shi kai bayani ta cikin Shehu Ibrahim, mu ganka cikakke kake. Ni wallahi in zaka gaya mun Shehu Tijani, na fahimci kana da inkari a Shehu Ibrahim, kan ma ka gaya mun ba na da buƙata, dan na san halakar da ni zaka yi. Dan da yawa akwai waɗanda ƙirƙire-ƙirƙiren su koma baya ɗin nan da inkari suka ƙirƙiro abin, suka yi ribar suka koma baya. In ka tafi pass a halin baka gamu da wanda zai buga ma pass ba, shi ne Shehu Ibrahim, sai ya buga ma pass tukuna, sannan sai ka tafi pass. Amma idan ka tafi pass baka da Shehu, to ka tafi pass kuma ka je pass, ka je pass kuma ka je pass. Ka bari a rina ka, ka runu, ka ginu inda ba za ka waige ba, to din da za a miƙa ka sai a miƙa ka, din da za a miƙa ka sai a miƙa ka. An gane wannan ko? Fa khada'ahu lillahi la tushrik bihi shay'an tukhassu bi ma'anawil arzaki, sai a keɓance ka. Wannan shine abin da ya kamata mu sani mu yan faira. Maulidin Shehu Tijjaninmu, maulidin Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya zama ta cikin wanda ya ba mu Shehu Tijjani. In za ka koma, in aka kama saƙon, kana so ka aika saƙon daga inda aka aiko ma saƙo, sai ka ba wanda ya kama saƙon. In ka ba yanzu na sai kai. Amma da yawa wasu musibu suna tasowa, mutane suna so suke waige akan abin da magabata suka ajiye mu. Yawa, ni yanzu idan zaka ban tarihin Shehu Tijjani, wallahi in ga a ce Ibrahim kan dam kake, amma in na ga da waige bayan da wasu da yawa wasu sun yi irin wannan waigen, yan kankamo ne sun makale. Ai kamar yadda wani shi malami ya ce, kaga mu haɗuwanmu da mutane daga gani kala kala ne. Akwai wanda da mun gama da shi Allah za mu tattauna da shi, dan ya kasa kenan, dan ka sako masa lamarin girman annabi yanzu nan sai ma ka tubara. Ai akwai su ko babu wanda Allah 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 wanda za su yi dawar annabi bai san kaza bai san kaza ba. Kaga wannan ai a Allah za ka yi masa magana ko a iyanan za ku yi magana. Amma idan mutum ya san Allah kuma ya san girman manzon Allah, sai ku tattauna da shi a Allah da manzon Allah. Eh, wani kuma iya nan za ku ɗaya. Eh, wallahi shi ma iya nan da kayo wajen su sai na Abubakar sai ka samu matsala da shi. Eh, ko sai na Umar ko sai na Aliyu, to za ka tattauna da su a nan iya lamarin manzon. Wani sai ka haɗa masa da duk sahabbai, ba ka da matsala da shi, ba zai rabu kowa ba, zai inkari ga kowa ba. Sannan sharifai wani maƙiyinsu ne, wani ba za ka yi masa wannan magana ba. Ko taro ka je wani kaza, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, iya nan shi za ka ji ya tsaya. Daga nan wanda za ka yi masa magana a ɗariƙa, wani ba tasa ba ce, bai san ta ba, baya yi. Don ka zo ɗariƙan ma wani iya Shehu Tijjani za ku tattauna da shi wannan. Wani iya Shehu Tijjani yana inkarin Shehu Ibrahim. Kuma da yawa a yanzu wasu saboda bala'in neman suna da neman girma da neman tara jama'a suna nan a makale, sai dai ka tattauna da su a iya Shehu Tijjani. To mu babban inda za mu haɗu da kai ranka takab, mu haɗu da kai a Allah da manzan Allah da sahabban manzan Allah da Ahlul Bait Rasulullah da waliyai da Shehu Tijjani a Barhama. Ka haɗe a nan duk abin da aka yi mije. Kuma soyayya tabbata dan zatin Allah. Kada Batijjani yana ƙin Batijjani. Yau akan abin duniya kaga Batijjani ina yaƙar ɗan uwansa, ɗan Tijjaniya kamar ba ɗan uwansa ba. Har ta gwammace gara ma kai mu'amala Da wanda yake ma ba ɗan Tijjaniya ba. Wannan ba fa labari muke ba, mu ganau ne. Ganau ne, jiyau ne, ta'au. Ka san akwai ilmul yaqini, akwai ainul yaqini, akwai haqqul yaqini, akwai jiyau, ganau, ta'au. Jiyau ya ji, ganau ya gani, ta'au ya taɓa. Mun taɓa mun gani a wannan zamanin akwai waɗanda akan lamarin duniya suna gaba da ƴan uwansu, ƴan uwansu musulmai, ƴan uwansu subaye, ƴan uwansu ƴan ɗariƙa, ɗariƙar ta Tijjaniya, ƴan uwansu ƴan faira, suna gaba da su. Wanda yana daga cikin lamanar da tunda magana ce ta watan safar da Shehu Tijjani, abinda manzo Allah ya ga Shehu Tijjani, ashabuka ashabi wa talamizuka talamizi talamizati, sahabbanka nawa ne, almajiranka nawa ne, kada sashin su ya kada ka gaya musu kar su cuce ni. Manzo Allah ya ga Shehu Tijjani, ka gaya almajiranka kar su cuce ni. Shehu Tijjani ya ce subhanallahi rasulullah, almajirai na cuce ya cuce ce sashin su ya cuce shashi. Wacce ta ɗaya ce ba a gani, wacce ta ɗaya ce wai ba a gani a yanzu, ta ɗaya da ba a gani a cikin ƴan uwa da cutar da ƴan uwa. Ka zama a cikin tunaninka wani abu kai dan ka cutar da ɗan uwanka ba Tijjani, ka tuba wallahi. In ba ka ba ka je ba da Shehu Tijjani tarbinsa, ka nemi wani shehi ba Shehu Tijjani ba. Wani abu ka kirkira dan ka cuci ɗan Tijjaniya, dan ka take ɗan Tijjaniya ɗan uwanka. Ɗan bayar ba a yan virus. Mutum kirkira abu ya take ɗan uwansa, ya hana ɗan uwansa. Kuma wani abu kake dan ka cicciɓa al'umman manzon Allah umuman. Kuma dole sai an tashi an taɓa yi kan alheri, sai an riƙe muridai, sai an riƙe almajirai, sai an riƙe talakawa. In ba ka ba ka bar baya ka tafi sama, saman ba za ta samu ba. Ko kuma ka fake kawai da gumin wani zaka ci. Ba ma almajiranci ma sai wani ya yi wahalarsa, sai kuma ka san hasada a ciki. Sai za ka zo ka ci da gumin wani. Dole ka tashi yadda magabata suka tashi babu dare ba rana, su ne can su ne can. To yanzu Allah tabaraka wa ta'ala ya raya mu ya haɗa mu a guri guda saboda al'ummar manzan Allah sako. A riƙe matasa, ɗora su akan alheri, kuma kada ya zamana duk burinmu a ce duniya ce, kuɗi kawai. Wannan ba akwai abun kunya, akwai abun kunya. Ka yadda da ni'imar da Allah ya maka ɗan uwa. Wannan shine saƙonmu wannan lokaci. Kada ya zama na kawai mun mai da lamarin addini sai in kuɗi zai samu. Yanzu ai siyasa ce take towa da yawa, wasu da yawa wasu za su zubar da tafiyarsu su tafi su zama bayan 'yan siyasa. Ita ko siyasar Najeriya wallahi ba hana ka kai ba, kuma ba hana ka fito kowace takara ba daga kowane level, tun daga level ɗin kansala har zuwa level na president. Ba wanda ya hana ka kai ɗan Najeriya, ko kana musulmi ko baka musulmi, ko kana ɗariƙa ko baka ɗariƙa, ko baka wanda za ka yi ɗaya. Amma malamai sai sun yi hattara. Ita siyasar ta zama yaudara yaudara. Kada ka zama maƙaryaci a gurin wancan, ka zama maƙaryaci a gurin wannan. Kada siyasa ta raba mana kanmu. Kan siyasa ta raba mana kanmu, mu san yan uwanta kanmu, mu kiyaye ta. Saboda ai wani safar ɗin ba zai sake zuwa ba sai a cikin an yi sabon zaɓe ko? To a kiyaye wannan saƙon a cikin maulidin annabi za mu dinga shigar da shi. Al'umma mu su hattara, kada su zagaya su ce za su ci da gumin wasu kuma su haɗa mabiya faɗa. Kar ku kuskura ku haɗa mu faɗa, kar ku haɗa mu faɗa don biyan buƙatunku. A wallahi tallahi kada wani ya haɗa mu faɗa mu mabiya. Yawwa, kai ka samu abin da kuka yi alƙawari a ɓoye, ku haɗa mu faɗa, kar ku haɗa mu faɗa. Ba kalmar shahada ba ce, ina da right da zan zaɓi wancan, ina da right da zan zaɓi wancan, kar ka zo ka haɗa ni faɗa. Ka ce in ban zaɓi wani ba, na yi mata waye, ko ni ba ma ɗan ɗariƙa ba ne, ko ni ba ɗan failan ba ne, ka kai mun wannan waya. Ka ce in ban zaɓi wani ba, ai ɗan wani ɗan uwa na gan shi a da'irar wazifa. Ni a wazifa muka haɗu da ku.
A gurin maulidi, amma ba zai yi ba. Wani ba ruwan zama da wannan da'irar sai da wani buƙata ya zo ce ni ma wace ina carbinka da can mu ɗebo kansa ɗinka na rayuwa, a ina ka je kai, a ina kake wazifa? Ai ita wazifa kullum kake. Idan mutum ya zo ya ce ma ai wani ma ɗan ɗariƙa ne, sai ka ce wace da'ira yake wazifa? A je zawuyar, sai a tambayi ɗan zawuyar, banda baran da ake wani taro ka ga mace, a'a ai ta kullum ce ita. Sai ka tambaye su dan girman zatin Allah ba rawar can so nawa ya zo wazifa? Wallahi kila ba ba. Kada a haɗa mu rigima. Kowa yana da raɗin da ya zaɓi wanda zai zaɓa siyasa ce. Wannan shine abin da ya kamata mu fahimta. Amma ba a hana wanda ku ga zai taimake ku a rayuwarku, da lamarin addinin ku ba, ku zaɓe shi. A ƙwarai da gaske, ai akwai waɗanda ka je su ba ma maganar wannan ɗan ɗari, wannan ta babar ake musulmi ko ba musulmi ba. Wani ta baba ake, to wani musulmin kana zaɓa sama yan kakare da baƙin ciki ko ba da wuƙa ba. Mutum ne yana da auren musulunci, amma in ya ci baƙin ciki za ka girba, kanka zaɓar, kanka zaɓura kanka baƙin ciki. Ku auna, ku nutsu, kuma ku zama wayayyu. Kai shehin guri an zo zaka za ga matasa na su ne wayayyu, su ne 'yan boko, su ne 'yan zamani. Ku zauna da su, me za ku yi mana a makarantar mu, me za ku yi mana a zawiyar mu, ga matasa nan wani ayyuka za ku ba su, ku yi a rubuce. Mu nan a haka muke, kuma a haka za mu tabbata. Ai yanzu za mu zana shi za zo kaza kaza, in za ka zo ɗan siyasa zo ga matasa nan iyaka ganin ka, ku tattauna, suna neman aiki, suna neman kaza, suna neman kaza, amma kawai ka zo cikin taron mu kawai a ma addu'a je ba ma ƙuri'a, ƙarya kake, ba za mu yi maka wallahi. Sai an yi da wajewa. Wannan mawaƙin da yake tauyen siyasa waƙa kwanan nan ba ya zo ya ɗan siyasa ba, yace caye sai ya bai wa duk waɗanda zai waƙe waƙa a cikin siyasa, sai dai ya zuba musu 'yan takara irin nasu. Shi ma ya yi kile, ya gane wayo ake masa, yace sai dai in zuba ma 'yan takara na in kana so a ci da mu. Saboda haka wannan kada mu yi faɗa, kada mu yi gaba a dalilin siyasa. Mu 'yan Tijjaniya, mu 'yan fairar Shehu Ibrahim, kada mu yi gaba akan harkar zaɓe. Kowa yana da ratin da zai zaɓi duk wanda yake ganin tafi masa, amma dai ka zaɓi abin da kake wa kyakkyawan zaton zai taimaki, dan kyakkyawan zato ake. Dan gaba ɗayan wanda za ka zaɓa kyakkyawan zato ne yake sawa. Ai yanzu ɗan Najeriya ya san zaɓe dole ma ya ce a kyakkyawan zato yake, tunda an yi ga wanda ya ba zato 100 100 kuma ya wuce jiga. Ko ya wuce jiga ba. Ai yanzu kawai sai a tsaya, Allah ya zaɓa mana mafi alheri, Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Kada ƴan Tijjaniya su gaba, kada mu mai da al'amari da kayan mutum magana kawai magana yake kana da wani a gurin siyasa gaba ɗaya ma su ke abu. To ɗan siyasa ba shi da tabbas, su a tsakaninsu ma zobe zobe suke wa junansu. A tsakaninsu ma su yadda da kan zobe da na kai dan aka fito a matsayin kana ana kalla ko kai bokan har yanzu ma Ibrahim Khalil motsi yake, amma da ya mutu sai a maɗe shi. Kalli girma irin na Malam Ibrahim Khalil, duk lokacin da za a yi tenuwa ta zo da ya ta zo da ya ta zo wancan zaɓen caye ai can aka yi wai ai suru sun mai da ni ana kallahu ta suke ban elementary ba, saboda in dai ka rabe Allah to su suna ganin in ka ce matsala za ka ja musu. To wallantana wanda shi yana buzunsa ko yana zaurensa aka je masa a baki daji yake kalla. Ku tsaya tun kafin ai komai, ku yi a rubuce, ku yi a rubuce. Kar ka zama ɗan kamfen ɗin wani ka zo kuma kana da nasi. Allah ya kare mu. Yan uwa, wannan dai wannan tattaunawa ce a taƙaice da faɗakarwa. Yawwa, Allah ya ba mu albarkar Shehu Ibrahim, Allah ya ba mu albarkar Shehu Tijjani Abul Abbas, Allah ya ba mu albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu tsaya mu yi abun nan da gudun duniya. Gudun duniya ba wai ka ce ba ka santa ba, a'a, gudun duniya sai ta zo hannunka za a gane kana gudunta. Ka ba wannan, ka ba wannan, kai wannan hanya, kai wannan hanya. Mu kula da muridai almajirai.
Mabiya ina ne ci gabansu? Allah ka mana abin da ya zama da ci gaba duniya da lahira. Kuma sai na Rasulullah, a wata halka za mu gamu gwargwadon abin da halara ta koro na tarihin shi Ahmad Tijjani da irin falaloli da Allah ya bashi. Da baya duk an yi irin waɗannan da yawa, amma kullum maimaitawar yana ƙara jaddada imani. Ya Allah ya bar mu yan ɗariƙar Tijjaniya na gaskiya ba na da'awa ba. Allah ya bar mu yan faila Shehu Ibrahim na gaskiya ba na da'awa ba. Yan uwa, za mu takaita nan a cikin abubuwan da muka karanta. Allah gafarta malam, in ka ji abin da bai ma ba, ba dan mu ɓata ma rai muka ba, mu nasiha muka. Gwargwadon abin da muka ɗan sani muka amayar, amma ba duka ba. Eh, a ba duka ba. Yauwa, in ka ji abin da kake da buƙatar ma ka bani shawara, ni ma ni lamba ta ta fituwan suna a rana 070 36 23 27 21. Aminu Abubakar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.